Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 17 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Sayar, ga takaitattun labaran. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya bayyana cewa nan da makonni 2 masu zuwa za a fara aikin sake gina ƙauyen Tudun Biri a jihar, garin da jirgin soji ya hallaka masu taron maulidi da dama. Uba Sani ya bayyana hakan ne a ranar Asabar a gurin taron ƙungiyar Fityanul Islam ta ƙasa da aka gudanar a jihar. Ya ce a yayin sabunta ginin garin za a gina gidaje, asibiti, kasuwa, ofishin 'yan sanda da kuma makaranta. Kuma aikin zai gudana ne ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Jami'an rundunar 'yan sanda ta ƙasa sun samu nasarar kama wani shugaban 'yan bindiga mai suna Bello Muhammad, ɗan asalin jihar Zamfara, tare da hallaka wasu 'yan bindiga biyar a jihar Kaduna. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta ƙasa, Olumuyiwa Adejobi, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Ya ce an kama Bello ne a ranar Asabar a wani hotel da ke jihar, kuma an kama shi ne ɗauke da kuɗi har naira miliyan 2. A nan kuwa, akalla mutane shida ne, ciki har da wasu almajirai, suka rasa rayukansu bayan wani bom ya fashe a cikin ƙaramar hukumar Gubio ta jihar Borno. Shugaban ƙaramar hukumar ta Gubio, Alhaji Ali Alhaji Mali Gubio, ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na safiyar ranar Asabar a cikin wani gini da ba a kammala shi ba a yankin. Wasu da ake zargi matsafa ne sun yankewa wani malamin makarantar allo mai suna Alaramma Salisu Mai Almajirai mazakutarsa a lokacin da ake gab da ɗaura masa aure a unguwar Awai da ke ƙaramar hukumar Soba ta jihar Kaduna. Ɓata garin sun kuma yi wa malamin yankan rago tare da yanke masa mazakutar a lokacin da yake kan hanyar sa ta dawowa daga gurin karɓar ɗinkinsa bikinsa a garin Zaria da ke jihar. A nan kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Legas ta samu nasarar kama wata mata da ta ƙware tana safarar ƙananan yara daga jihohin Arewa zuwa jihar. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar, Benjamin Hundeyin, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Ya ce an kawo matar ne a ranar 25 ga watan Janairun da muke ciki, kuma suna ci gaba da gudanar da bincike a kanta. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin na Matashiya TV. A madadin editan da ta ce Abubakar Murtala Ibrahim, Amina Tar Muhammad Sada da ku ne Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.